Ya ka shigo a cikin wani yanayin da baka saba shigowa ba.
Ina fa lafiya, Umma. Kamar yadda dai da na saba dai, kullum na tashi sai na tafi birni wajen neman aikin nan. In je in dawo, in je in dawo. Ni wallahi Umma, abin nan ya ishe ni. Kullum ni kenan wannan wahalar neman aiki. Na gaji da ganin wannan halin da muke ciki, Umma.
Ka yi haƙuri, Jamilu. Na san Allah da ya mu bai manta da mu ba. Insha Allah akwai wani tanadi da yake mana wanda nan gaba mu ma za mu ji daɗi.
Umma, abin ne da zafi wallahi. Abin yana mugun ci min tuwo a ƙwarya. Yanzu ki duba fa, gaba ɗaya abokanai da muka yi karatu da su ɗin nan. Kowa ya samu aiki a cikinsu. Kowa yanzu ya san me ya riƙe, ya san ina ya nufa. Amma ni daga in koma wannan daba in zauna, koma wancan daba in zauna, kullum ni kenan bin inuwan bishiya.
Ai Allah da ya mu bai manta da mu ba. Ka san kowane bawa akwai ƙaddaran da Allah ya yi. Kakka damu da duba na sama da kai, ka fara duba na ƙasa da kai. Kafin nan, ka ma gode wa Allah tunda Allah ya sa kai ma ka yi karatun nan. Nan gaba za mu ji daɗin nan insha Allah.
Allah ya tabbatar da haka.
Amin.
Ina Shamsiya?
Wallahi ka ga na aike ta makota wajen Jummai ta je ta dan samo mana gari, babu komai a cikin gidan nan.
Allah kyauta.
Kalala kalala.
A tsito tsito. Ga mutumin ba.
The boy boy boy, diyara boy boy boy.
Irin bori sadin nan ba.
Ya ne?
Ya normal kawai.
Ai na fito ina ta duba ku ta can sama.
Ai muna nan tun tun tun.
Ban gan ku ba. Haka ne.
Abokina fa gaskiya kana bala'i a nan garin fa. Yanzu fa babu inda ba a san ka ba fa. Ka yi sha'aninka haka za su barka.
Tsito tsito, ai banda abinka ka taba gani an ja da mai kuɗi? Ai kana da kuɗi sai ka kashe ɗan mutum. Ka je gidansu ka rufe musu baki da naira.
A ba wannan ba. Dama ne akwai abin da nake son tambaye ku akai shine. Ina yawan ganin dan wucin wata yarinya ta nan. Wata yar faraka mai kyau.
Ban gane ta ba, amma ina kyauta da san an yar gidan Malam Ayuba ce.
Ai in gaya ma, in ji Hausawa suka ce sanin hali ya fi sanin kama. Babu tantama su mayyace yar gidan Malam Ayuba. Kyawunta hujja ce, ba sai mun yi dogon tunani wajen ganowa kake nufi ba.
Ina ga haka ne. Su manyan nan ne kuwa. A to ina santa.
Yara boy, an gama kawai.
Ai ka kwabushe take da.
Assalamu alaiki.
Lafiya malam, ina tafiya za ka tsare ni kan hanya?
A haƙuri zaki. Girmamawa ce, kulawa da kuma yabawa yake sa namiji idan ya gama ce ya tsare ta domin ya yi mata magana. Banda Allah ya sa na yaba da ke, babu dalilin da zai sa in tare ki, sai dai in bar ki ki wuce ki ta tafiyanki.
Ba na buƙatar kulawarka, kuma asali ma ba girmamawa ba ne ka tare ni a titi ina ƴa mace.
Na sani ba daidai ba ne, to amma haƙuri zaki saboda maganar da nake so mu yi da ke yana da muhimmanci. A idan har maganar ta tabbata, to daga ni har ke za mu kasance cikin farin ciki.
Wace irin magana kenan?
Kin san duk inda zuciya ta ga abin da take muradi, to za ki ga tana shauƙi domin ta isar da saƙon da ke cikinta.
Na lura zancen naka yana da tsawo, saboda haka ni ina da abin yi a gida. Ayyuka na can na jira na, ni na tafi.
Ƙwarai da gaske magana ta tana da tsawo. Idan ba za ki damu ba, zan so ki bani dama in san gidanku domin in zo in same ki cikin nutsuwa in sanar da ke saƙon da ke ɗauke a cikin zuciyata.
Na lura ka fiye naci, tunda ka nace in ka je can unguwar ka tambaya a nuna maka gidan Malam Liman, akwai mangwaro a ƙofar gidan.
Ka ga tafiya ta.
To na gode ƙwarai da gaske. Sai kin gani.
‘Yan mata a dangare. Har kin fito ne?
Na ji an ce ka zo wurina. Shi ne na maza na fito. Na san banza ba ta kai zomo kasuwa, dole akwai dalilin zuwanka.
To wannan kin faɗi gaskiya. Dalilin da ya sa muka zo gurinki? In zo ne da abokaina da ni tare in gaya miki ni ina son ki. Kuma ke ma ki so na a zuciyanki kamar yadda nake son ki.
Ban gane ba. Kana so na kuma kana so na so ka?
To ai wannan ba abin da zaki baki gane ba ne, saboda na san daga kanki, iyayenki, kakanninki gaba ɗaya Hausawa ne. So wawanci ne ki ce min wai ke baki san me nake faɗa ba.
Haba yaro boy. Ai ni a tunanina bai kamata ka zo ƙofar gidan nan ka zage ni ba.
Sai me dan an zage ki, an zage wa'inda ma suka fi ki. Ballantana ke dan an zage ki zaki zo kina wani
Kalla, in muna magana da ita kar ka sa baki a ciki. Dan na fuskanci kai maganan ka bata mata rai sai. Yanzu ma abin yi kawai shine ka jira mu a gefe. In mun gama abin da muke mu da mu zo in ya so mu haɗu da kai mu tafi. Ka jira mu a gefe kawai. Ka jira mu.
Ki yi haƙuri saboda yana da ɗan matsala ne. Ki yi haƙuri kawai.
Da Allah ki haƙuri. Kin san wannan maganan ko ni da nake magana ba wai na faɗa din bata miki rai ba ne. Haka yanayin magana na yake. So ki haƙuri da Allah. And then kuma ga wannan.
To, yaro boy din na ni kaɗai? Wannan ai sun min yawa.
Ai wannan ba akwai ba ne a gurin mu. Ai dai har mu muna nan to kin dinga karɓa kenan.
Dan Allah yanzu na fara karɓa?
Ai kin dinga karɓa kenan.
To, kai amma ku na gode. Kai. To Allah abun godiya. To yaushe za ka dawo?
Eh, da daddare ma dan dawo. Insha Allah. Mu dai kawai ki bar mana gurin bakuwa. Da mu dinga zuwa.
To Allah ya kawo min kai lafiya. Allah ya tsare, Allah ya kai ka gida lafiya.
Eh, zan dawo da daddare.
Sai ka dawo.
Assalamu alaikum. Ɗanki daɗe. Hajiya ki haƙuri fa na zo latti.
Au, daman ni makaranta ce da zaka ce min ka zo latti? Ko kuwa rainin wayo ne irin naka?
Ki yi haƙuri idan maganar da na yi ta ɓata miki rai. Na zo ne musamman domin in sanar da ke saƙon da ke cikin zuciyata.
Zuciya, kullun zuciya, ko dai sunarka zuciya?
A'a, ba sunana zuciya ba. Kawai dai zuciyar ce take ɗawainiya da ni, take ta azalzala ta lalle lalle sai na sanar da ke saƙonta. Ko da ko sakamakon ba zai yi kyau ba.
Au, ashe kai ma dai ka san sakamakon ba kyau zai yi ba, tunda har ka karaya.
Tun daga ranar da na so maganinki, na ji zuciyata tana ƙaunar ki, ina matuƙan son ki, ina son kasancewa tare da ki.
Ni kake so. Yanzu ka kalle ni ka kalle ka ka ce kana sona. Yanzu malam in banda rashin fahimta irin taka ina ka taɓa ganin an yi alaƙa da mara lafiya nakashashe da mai lafiya?
Lafiya na ƙalau. Ba ki ganni ba ne yadda nake?
Ina lafiyar take? Ai ban ganta ba. Dan ku wannan kaya ko kwaɓe shi kai ka aje na san babu mai ɗauka. Saboda irin lalacewa da suka yi talauci duk ya musu dauɗa.
An zo daidai gurin. Wai baka ji abin da yarinyar nan ta faɗa ba ne? Ya ta ce ba. Kai kurma ne ko kuwa nana ta maka abin da ta ce? To cewa ta yi ka bar ƙofar gidan nan, kada ka sake zuwa ƙofar gidan nan domin kai talaka ne matsiyaci. Dubi riga jikinka. Idan ka sake dawo ƙofar gidan da sunan ka zo wajen ƴata Sumayya, a rada sai na karya ma kafa. Sha sha sha. Ba da wancan.
Baba, abin da nake so ka gane.
Ka yi mun shuru, yanzu ina tarbiya a nan manya na faɗa. Kana sa baki, baka ma bari na gama ba. Da alamu ba za ka tafi ba ko? Bismillahirrahmanirrahim.
Yawwa baba, yawwa baba, ka kama shi.
In ka sake dawowa. Na kuke na ce. To wallahi kar in sake ganin ki da wannan shedanin yaron. Kar in sake ganin ki, na gaya miki. Ni zan fita, sun na dawo ma dora.
Malam.
Na'am.
Dan abu da tace an bayar a waje kuma baka miƙo min ba. Ai ka dan samun wani abu, malam.
Shine zaki kalle ni ki ce na yi dungu? Dan an ba da dan abin masarufin da bai wuce 20,000 ba ki ce na yi dungu?
Malam, 20,000? Ashe kuɗin suna da yawa.
Ke na san na man kuɗi ba wai damuwar ki bace. Amma dai za a dan nemo miki abin da bai wuce ke ma ki taɓa ba. To ga su. Sheki.
To, malam, falle biyu a 20,000 ka ban falle biyu, malam, ka dan ƙara min mana.
Haba baba ai.
Ke wace ki sa mana baki? Shiga ɗaki. Shiga ɗaki nace.
Kai dai mai gida damuwanka. Kaga kuɗi sun zama maka hatimi ka ji daɗi.
Wa ya gaya miki damuwa ta ga kuɗi? Wa ya gaya miki? Ai ido na ba ido na akan kuɗi ba ne. A in same su in mallake su shine zaman lafiya. Eh, ko ba ki gane ba ne?
Da kaga kuɗi malam sun zama maka hatimi. Ka ɗan bata wani abu na malam, tunda dan ita aka ba da kuɗin nan fa malam.
In bata wani abu saboda me? Saboda me zan bata wani abu? A ki daina wannan zancen. Ai bai kamata tun ta yanzu nan mu bata ta da kuɗi ba. Idan kina tunanin wai a bata wani abu, ta yi mai da su? Eh? Tarbiyyar da muka yi mata mu ma za ta biya mu ne? Ai ba za ta biya mu ba. Tun ruwa bayan rasuwar dan uwana nake ta tarbiyyar ta, nake ta ciyar da ita. Za ta biya ni ne?
Mutumin nan gaskiya gaye ne. Ke kin san nawa ku ya bani?
To nawa ya baki?
Naira na gugan naira 20,000.
Kawai dan ya ɗauki kuɗi ya baki kuma kina sauri ko kuma ce kina farin cikin kin daɗe baki ga naira 20,000 ba, kawai sai kika sa hannu kika karɓa.
Ke ku ina baki kina ƙin ji. Shi fa ya furta da bakinsa ya ce yana sona. Kin ga kuɗin mutumin da ya nuna yana ƙaunar ka dan ya baka abin hannunsa, ai ba za ka ki karɓa ba.
Ai ni gani nake yi dan saurayi ya zo gidanku ranar farko ya ɗauki kuɗi ya baka ba shi ba ne tabbacin yana son ka. Gaskiya ki canza tunani, ina baki shawara.
Ba wani tunani da zan sauya, ko ke ce karɓa zaki.
Sumayya, tun tuni nake ta neman ki ban ganki ba. Yaya maganan mu?
Wace magana kenan? Na manta.
Sumayya, har kin manta?
To wai maganan taka karatu ne ko ku ƙawa'idi ko ahalari da ba zan manta ba? Kai baka ma jin kunyan ka tsaya ka fuskance ni? Har ka ce ka buɗi baki ka ce kana so na? Haɗuwar mu da kai so uku kenan nake ganin ka da wannan kayan. Wani irin talauci ne haka?
Sumayya, ban da abinki, shi arziki da talauci a duk na Allah ne. Kada ki yi mamaki nan da wani lokaci kaɗan in yi arziki har a rinƙa kwatance na da ɗan ƙaruna.
Sai ka bari sai lokacin da kai arzikin ka tunkare ni.
Haba Sumayya, me yasa kike yin haka? Ai ko babu komai, dan uwanki ne fa musulmi. Wulakanci ba shi da kyau.
Haka ne wulakanci? To na barki da shi.
Wani irin ki bar ni da shi? Ke ma kin san ai akwai wanda nake so kuma za mu yi aure da shi.
Haka ni ma ina da wanda nake so. Na riga na zaɓi mijin da zan aura. Kar ka sake kula ni na ce maka. Idan fatar baki bai yi aiki ba, hannu ya isar da saƙo. Daga yau na faɗa maka kar ka sake shiga harkata.
Ka?
Wallahi Umma, ban yi aune ba kawai sai na ji mari tas.
To kai kuma me kai?
Umma, ya zan yi kuwa? Kawai ƙyale ta nai. Saboda da na rama, to da na wasu ya fi muni, sai a ce ina namiji na je ina faɗa da mace.
Wallahi yaya, idan har kai ka ƙyale ta, ni ba zan ƙyale ta ba. Ya za a yi tana mace ta kwaɗa maka mari? In aka ƙyale ta wato ta ci banza ma kenan ko? To wallahi ban san ta ba, amma sai na je na nemo gidansu. Saboda haka yaya, kawai ka gaya min ina ne gidansu.
Ba ki da hankali ne? Kika kuskure kika fita a cikin gidan nan sai ranki ya ɓaci.
Wallahi sai na je na nemo gidanta yaya.
Ke? Ba ki da hankali ne? Ina miki magana ki sai ki je ki me?
Haba dan Allah yaya. A ce kana da kamata a garin nan, a ce wata mace kamata za ta fito ta dinga maka irin wannan har ta kwalla maka mari, wallahi sai na je.
Kaga, idan har baka bar ta ta shige ba, zan yi fushi da kai.
Ya za a yi tana mace ina mace ba zan je ɗaukan maka fansa ba? Ai maganin shege sai ɗan cin uwa wallahi.
Yawwa ƴata, shige ki tafi, in kika je ki daka ta da kyau. Allah miki albarka. Wannan ai raini da wulakancin yayi yawa. Mari.
Lafiya za ki shigo mana gida ko sallama babu?
Shi har kina da sanin addini da zaki ɗaga hannunki ki mari yayana?
Su masu yaya an ji jiki. Bari na faɗa miki, yayan naki karfa ne. In ban da warin dauɗa da talauci da yake tattare da shi, me a gurinsa?
Abin da kika faɗa kenan? To yau sai kin san cewa kin gaya ma yana.
Tashi, tashi. Me ya faru kika shigo har gida kike doka min ya?
Ita akan me za ta dinga marin yayana? Wallahi tallahi ki gaya mata. Ke na lahira ya fi yarinya nan.
To fita mana daga gida.
Ba zan tafi ba. Ai wallahi tallahi.
Wannan yar gidan wace? Yar gidan waye wannan yar? Ye?
Ƙanwar Jamilu ce.
Me ya haɗa ku? Yi shiru, yi shiru mu je. Sannu kin ji Sumayya? Dauriya za ki yi. In ba ka ba cikin zai miki tsami sosai. Ka hannun. Daure, daure. Daure ruwan zafin ya shiga ciki.
Salamu alai kai.
Wa alaikum salam.
Me ya faru? Sumayya? Me ya faru da Sumayya?
Malam, muna zaune wata makwaca ta biyo Sumayya gida ta mata dukan fitan arziki. In ban da Allah taimaka da mutane a gidan nan sai dai mu tsinci gawa.
To akan me ta yi mata za ta biyo ta gida ta dake ta?
Kawai malam, abin da na sani ta ce ne ta zo ta ɗauki fansan abin da take wa wanta Jamilu na nuna halin rashin ko in kula.
Ɗaukan fansa ne sai zama hada duka?
To.
Wace ce yar gidan uban wane ne? To wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. In duk garin nan gatan su ne zan fita yanzu nan sai an yi ta ta kare. Wallahi ba zai yiwu ba.
A'a malam, kar ka je. Yanzu in ka je su ma za su zo. Mu ma za mu kuma komawa. Kaga za a yi faɗan da ba ido. Ka bari a hankali in ƙura ta lafa za mu ɗauki fansa a hankali.
Kuma kin kawo shawara fa. To yanzu saurara. Duk kina ta daddanne mata yanzu saboda Allah kin bata magani ta sha?
Ban bata ba.
To shikenan, shiga ki nemo ko dan kaɗan in je in siyo mata magani.
Malam, da kuɗin ai da tuni na saya na bata, ba za ka zo ka samu haka ba. Kai ai da kuɗi a gunka, ba ka son kashe kuɗi kai dai. Yanzu kuma
A'a ya isa, ban san gori. Bismillah.
Yanzu kuma tilashin wuya makoko tun da jinya ne dole ka so. Sannu kin ji? Sannu.
Sumayya, ni ko ina so in baki shawara.
Ina jin ki ƙawata.
Akan maganar rayuwar da kike ciki ne Sumayya. Kin ɗauki kuɗi kin fifita shi akan mutunci. Kin ga kuɗi fa ba mutunci ba ne.
Yau kuma naki wa'azin akan kuɗi ya tsaya?
Ni ba wai magana ta akan kuɗi ba ne. Amma akan rayuwar da kika ɗauko ni. Tsakani da Allah ni dai zan gaya miki gaskiya kuma ba zan gaji da gaya miki ba. Kin ɗauki rayuwarki gaba ɗaya kin karkata shi akan wannan ƙazurgumin jahilin. Ga wanda yake son ki tsakani da Allah, kuma kin san Jamilu fa yayi makaranta.
Wannan da ko sunan shi ba zai iya rubutawa ba? Jamilu da ya yi makaranta tun daga firamare har zuwa university?
In banda abinki ƙawata, dan in yana da ilimi, kin taɓa ganin inda aka dafa ilimi aka ci? Ko kuma aka cire ilimi aka sai abu na jin daɗin rayuwa da shi?
Ko kin ki ko kin so Sumayya, ba za ki taɓa haɗa mai ilimi da jahili ba. Wallahi, mai ilimi zai iya mallakan abin da mai kuɗi bai isa ya mallake shi ba.
To sai ki bari sai lokacin da ya mallaka ya tunkare ni. Kai ƙawata, ko dai ya baki wani abu ne kike masa kamfen akai?
Wallahi ko ɗaya. Ni ban taɓa ma keɓewa da shi ba. Hasali ma tun ranar da muka haɗu da shi ni har yanzu ban ƙara ganin shi ba. Ni dai kawai ina baki shawara ne akan hanyar da kika bi, wallahi ba mai ɓillewa ba ce.
To yanzu hanyar dai a buɗe take, sai ki bari lokacin da ta kulle sai ki bani hanya mu tafi.
Kai. Na. Gaskiya Umma, ina ga lokacin bari na garin nan yayi.
Ka tafi ina kuma?
Ai Umma, tsangwaman ne yayi min yawa. Sai ka ce mu kaɗai ne Allah jarraba da talauci. Shikenan dan ba mu da kuɗi kawai sai abubuwa su ta faruwa a irin wannan yanayi.
To ai shi arziki nufi ne na Allah. Duk inda kake, in Allah ya arzikin ka yana wajen, zai zo ya samu.
Umma, ka zauna ka naɗa ƙafa ka ce arziki zo ya same ka fa ba daidai ba ne, kuskure ne wannan magana. Dole ka fita ka je ka nema. Kuma mun yi magana da abokina, ya bani lambar wani mutum a birnin. Ya tabbatar min idan na je insha Allah aikin zai iya samuwa.
Yaya, idan har dan zaka je ka huce ma kanka takaici ne, ina bayan ka 100%.
To Jamilu, ni dai ba abin da zan ce illa na ce duk inda kake ka ji tsoron Allah. Ka zama na mai riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka riƙe alƙawari, duk wanda ya baka alƙawari ka riƙe. Ina kuma maka fatan alkhairi akan abin da zaka je nema. Allah ya taimake ka ya baka sa'a akai. Shikenan, yanzu kana ganin yaushe zaka tafi?
Gobe insha Allah.
A'a, yaya, da wuri haka?
To ko in tsaya sai shekara mai zuwa.
A'a yaya, ni dai ina maka addu'a idan ka tafi, Allah ya baka abin da ka je nema. Allah ya ba da sa, Allah ya sa kuma ka samu kuɗi, ka auri macen da tafi Sumayya kyau.
Assalamu alaiki.
Lafiya malam na ganka a ƙofar gidanmu? Ko kai ma ka zo ka yi min dukan ne?
A'a, ni ba dukan ki na zo in yi ba. Na zo ne da baki haƙuri akan abin da ƙanwata ta yi miki. Ta aikata hakan ne ba da yawuna ba. Sannan kuma ina so in sanar miki, gobe insha Allahu zan tafi birni, zan je in ga yadda abubuwan za su kasance. Kuma nake daɗa so ki sani a maganan soyayya da ke tsakana da ke, na janye wannan maganan, na haƙura.
Shi daman wahalalle bai san yana wahala ba. Ina ruwata da tafiyarka, da har za ka zo ka faɗa min.
To Malama Sumayya, sai na ga kaman hakkin tarayya ne yasa ya zo yake faɗa miki haka. Inda bai san ki ba, a tunanina ba zai zo ya faɗa miki cewa zai yi tafiya ba.
To ɗan iya, sarkin bayani.
Kamar yadda kika ji ya faɗa, to maganar shi haka take. Ina kuma daɗa tabbatar miki da cewa na haƙura da maganar soyayya tsakanina da ke.
To sai me, ta fi nono fari. Kuma ina so ka sani in za a shekara 100 cin mutuncin da kuka yi min, in Allah yadda sai na rama shi.
Ikon Allah. Wannan mutumi da nacin tsiya. Ka tafi can ka ƙara.
Wai kai me yake haɗa ka zuwa gurin Sumayya ne?
Ba magana ake maka ba ne kana kallon mutane?
Ko kana so gwada mana kai kana da ƙwarin gwiwa kenan ko? Daga yau sai yau. Wallahi mun ƙara ganin ka gun Sumayya sai na lahira ya fi ka jin daɗi.
Sumayya kenan. Ke kin san irin san da nake miki kwa?
Sai ka faɗa.
Kamar yaro ne ɗan yayi a ce da a raba su da madara. Ke kin san ya zai ji? To irin san da nake miki kenan.
Ko?
Ke ba kya ganin irin ma inda muke tafiya a cikin garin nan muna ɗan zazzagawa ana ta kallon mu, munafukai suna ta nunnuna mu. Ai wallahi tallahi sai na siya miki mota ma mai kyau ko da irin kiran Volkswagen nan ne.
Mota kuma? A ƙauyen nan? Kai ma ka san abu ne mai kamar wuya.
Shi yafi sauƙi ai ni a gurina. Kuma duk a cikin so ne. Duk a cikin so ne a gurina.
Amma akwai wata magana da nake so mu yi ni da kai.
Ina jinki.
Babana fa yana ta maganan cewa in fito da wanda zan aura. Kuma na faɗa masa kai ne. Ya ce min duk ran da Allah ya kawo ka, to na faɗa maka cewa ka turo da magabatanka.
Ba damuwa, ba damuwa. In dai wannan magana ne kan ai ba damuwa. Sai dai gaskiya ba na tafi Ingila. Su kuma ƙannin iyayena duk sun tafi umara. Kuma umaran nan wata 3 da su.
Wata 3 kuma? Ai shi malam labaran da ya tafi kwanaki bai kai wata 3 ba.
To su malam labaran ba maka talaka suke zuwa ba? Ni fa iyayena fa nake miki fa. A mutane suke zuwa Ingila kuma su tafi Saudiya, ai su malam labaran suna su makan talakawa ne. Ki yara ki haɗa ni kuma malam labaran. Ai nasu makan talakawa ne.
Allah ya da su lafiya.
Hawa abin da ake faɗa kenan tuntuni, amma kuma mutum wani wai wani malam labaran wani na san ni dai na ga miki. A'a hawa. Dama ina so in gaya muku magana. Yarinyar nan fa ta ɓaro aiki.
Kai kai, wani aiki kuma ta ɓaro?
Wayan turo iyayena gidansu. Dariya kuke yi? Ba abin dariya bane fa.
Lallai ta ɗauda alaba gan mu. Waye gaya mata zaka aure ta? Ko ta manta ita talakawa ce?
Ni ma dai abin da na gani kenan, my brother. Ai kawai ƙwarya ta bi ƙwarya ai. To mecece amsar ka da ta faɗa maka haka?
Ai Alhaji, kawai dakulo ta ne na yanka mata bisa na kaɗa ta, na ce mata ai iyayena suna Turai. Sai nan da bayan wata 3 da su dawo. Sun dawo turan tura su.
Amma lallai ka cika ɗan duniya. Amma kuma ta yadda.
A ka duba magana da kake. Ba dole ta yadda ba. Ai bizar yaro boy ai me tsada ce ai, ina gaya ma ai. Ai tun da tun farko ya siya imaninta da cash. Alhaji, ai dole ta yadda, I tell you, dole ta yadda ai.
Bisa na ne ba. Alhaji, to banda haukansu ma su mata an gaya musu turo iyaye kawai daga ka zo ka ga yarinya yanyanya an yi magana ya ce ka turo iyaye, to an gaya musu turo iyaye abu ne mai sauƙi, ko kuma an gaya musu iyayen abin za su yi.
Abokina, ka dai ba a hankali, kar ta yi saurin gane yadda aka yi. Aure ya tashi don dole ba ta yi niyya ba.
Shi ma yana da hujja.
Kai, shi ta banda kai ya mara ta tashi. In ta tashi mun zama gaba yake.
The boy boy, the boy boy, the boy boy, the boy boy.
Sumayya, wai ke dan Allah me yake damun ki ne?
Damuna kaman yaya, me kika gani?
Magana dai ya baza gari an ganki ke da yaro boy kuna tafiya tare?
To sai me? Dan an gani da yaro boy muna tafiya a hanya wani mugun abin aka ga muna aikatawa? Kai, mutanen ƙauyen nan da munafunci suke.
Ba an ce kuna aikata wani mugun abu bane. Amma in dai aka gan ku tare da shi kuna tafiya, zargi zai iya shiga, kuma kin ga zargi ba shi da kyau.
To ya shiga man, ni ina ruwana. Kin ganni nan? Babu mahalukin da ya isa ya raba ni da yaro. In dai akan yaro ne, duk abin da za a faɗa sai dai a faɗa. Kuma duk abin da na ga dama shi zan aikata a ƙauyen nan. Babu mahalukin da ya isa ya raba ni da yaro.
Sumayya kenan. Wallahi ni dai ba zan gaji da faɗa miki gaskiya ba.
To na ji, na gode, amma in ba za ki damu ba, kar ki sake zuwa kusa da ni. Tunda na lura baƙin ciki kike da ni.
Sumayya, baƙin ciki kuma? Wani irin baƙin ciki? Ni wallahi bana miki baƙin ciki, babu abin da nake faɗa miki bayan gaskiya, saboda gudun kan rayuwanki ta shiga wani hali ki zo kina da kin sani.
Ke, ni fa akan yaro boy zan iya komi a ƙauyen nan, saboda babu mahalukin da ya isa ya raba ni da yaro boy. In dai maganan yaro boy zaki riƙa min a gidan nan, kar ki sake zuwa kusa da ni.
Ga ƙofar gida a buɗe yake, ki kama hanya ki fita.
Yanzu Sumayya, akan yaro boy yasa kike ci min mutunci? Kin manta yanda muke da ke? Dan na faɗa miki gaskiya? Ni na san irin zaman da na yi da ke, babu abin da nake gaya miki bayan gaskiya. Amma tun da haka kika ce, ni na tabbata za ki neme ni don neman mafita, kuma na san akan wannan gaskiyan da nake gaya miki zan fita. Sai an jima.
Sha sha sha. Duk yanda aka yi baƙin ciki kike saboda halin da kika ganna a ciki.
A Sumayya, ina so in tafi birni, amma ina so inda son samu ne mu tafi tare.
Tab, ai iyayena ba za su banni na je ba.
Haba Sumayya. Amma da ci za su bar ki mu tafi tare, ai da na ji daɗi.
Ba komai ai. Duk ran da Allah ya sa muka ɗaura aure, ka ga ma sai na koma can da zama a bina.
Haka ne?
Kuɗin nan da ka bani na ba mama da baba. Suna ta murna, sun ce na ce maka sun gode, Allah ya saka da alheri.
To ai kuɗin ba yawa. Inda a ce ma sun bar ki mu tafi birnin, ai ɗakin samu da yawa, kuɗin gaskiya ba yawa.
Yau ina abokan naka suke?
Abokaina suna gida. Suna gida suna ta huta suna baccin su. Kuma tunda na ga birnin nan ba tafiya da yi ba, ai gwara kawai ni in je in same su ma. Bi ta baccin ma kawai wallahi.
To shikenan. Ka gaishe su.
Haka da ki faɗa? To kin makanki tana haka da ki faɗa. Yau ko ba da ki samu ko sisi ba. Kin gama tafiya na.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Ya Yusuf.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Yusuf, kai ne a gidan Sannu.
nan? Wallahi. Ina wuni yau?
Lafiya ƙalau.
Gajiya?
Ba gajiya.
Mun same ku lafiya.
Lafiya ƙalau. Kin bar shi baki samo mishi wani abu ba.
Bari ki mai ruwa.
Ba damuwa, ba damuwa. Na gode.
Sannu da zuwa.
Dama na ce bari in zo in duba ku ne in gaishe ku saboda kwana biyu ban zo na gaishe ku ba.
Allah sarki. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Lallai ka riƙe alƙawarin amininka. Allah ya bar zumunci. Mun gode, Allah yi wa rayuwa albarka. Sannu.
Ai ba komai. Saboda duk ƙauyen nan ai bani da aboki da ya kai shi.
Haƙƙun.
Shi yasa na ce bari in zo in duba ku in gaishe ku.
To mun gode sosai.
To ga wannan. Kwaɗan siya ko dan wani abu da shi.
Allah yi wa rayuwa albarka.
Amin, amin.
Mun gode ya Yusuf. Allah ya saka da alheri. Allah ya baka kai ma
Ba komai, sai an gama.
Allah sarki.
Kin ga mama ya ba mu.
Wallahi Ajiye ki ki dan kasuwa ki dan yo mana tefa dai daman ba komai a cikin gida.
Ajiye mana. To umma.
Kai, Allah ya saka ma da alheri.
Kai? Wannan wani irin sakarci ne zaki zubar min da ruwana?
An zubar, sai ki duk abin da zaki.
Abin da kika ce kenan? Wato ke neman bala'i ne a gaban ki ko?
Eh, shi yake gabana, shi ya kawo ni.
Ke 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 ke. Me haka? Da girman ku kuna faɗa.
Kana kallo yarinyar nan na ɗiba ruwa na sha wahala na cika bokati ta zubar min.
Ita ce ta bi ni har gidanmu ta ci min mutunci, kuma na ɗau alƙawarin duk ran da na same ta sai na rama.
To wannan abun kunya ne ai. Sai a ana yaran ku a dandali ai. Ko samari cikin ku suna muku dariya.
Banza kawai.
Ya ce banza, na dai faɗa miki kan na sake ganin
Allah ku ya kama. Ba kwa ji? Ba kwa ji?
Sai na hana ki ɗiban ruwa a
Daga yau sai yau na gaya miki, babu ruwanki da ita. In ma kin ganta a hanya, in ya kama ki gudu ne to ki gudu.
Haba mama, in gudu. Mama fa ita ta fara fajana da faɗan nan fa. Ita kuma take ikirarin duk sanin ta gani a hanya sai ta rama abin da na mata. Ni kuma shine nuna mata har yanzu akwai bambanci tsakanin ni da ita.
Haji sakarci, in ban da sakarci ina ya mace da faɗa akan titi? Ai wannan sakarci ne babba. Kina ganin hakan jarumtaka ne? Wannan wawanci ne ga baki ɗaya wallahi.
Mama fa ita ta fara jana da faɗan nan fa.
Da ta fara kuma sai kuma ki biye mata?
Ko da ike ba laifinki ba ne, laifina ne tun farko da na nuna amincewa ta akan ki je gidansu. Ko da ike ba na hakan ko dan wani dalili ba ne, na hakan ne saboda ke gwanda ke akan shi Jamilu namiji ne. Idan mutane suka ga yana faɗa da ita za a ɗauka ya ci zalunta ne. Amma daga yau sai yau babu ruwanki da ita. Idan kuma ba haka ba wallahi zan yi fushi da ke.
Shikenan mama. Insha Allah na fita harkarta. Ba zan ƙara kula ta ba.
To shikenan.
Ke wace irin shashasha ce? Ki tsaya ta dukan ki, ke ba ki rama ba?
Mama, ina tafiya ne fa kawai ban yi aune ba, sai na ji an biyo ta bayana, aka rufe ni da duka. Kafin na ankara aka yada ni a ƙasa.
To gaskiya ba za mu lamunta ba. Don tura ta kai bango, abin yayi yawa. Gaskiya ba zai yiwu ba. Yaya?
Na ciwo.
Kuma baki taɓa kukan ciwon kai ba, Sumayya. Sannu. Sannu, kin ji?
Zan shiga daga ciki.
Shiga ciki ki kwanta ki huta. Shiga ciki, shiga daga ciki. A ya ba zuciya kaman ba jinin malam ba? Haba. Abin ya isa. Ina. Allah ka malam gidan nan.
Yaya dai? Lafiya irin wannan kira haka da gaggawa ai sai ki sa gaba na ya faɗi. Me fa?
Jikin Sumayya ne zafi. Ke sa na aka a kira ka.
Jikin
Kanwar Sumayya, kanwar Jamilu. Ta da ta zauna ta fara kukan ciwon kai, ta shiga ta kwanta. To yanzu na jikin nata ya zafi kau. Ke sa ce a nemo ka.
In ban da ke saboda Allah, in jikin mutum ya zafi a irin wannan yanayi ai sai a nemi ruwan sanyi a dan daddana sai jikin ya sauka ai.
Malam, ruwan sanyi kuma?
Ruwan sanyi ai yana magani ko?
Ka dan samu mata magani dai ta haɗiye ko? Jikin nata fa yayi kau sosai, yayi zafi.
To shikenan. Duk fa wannan matsalar fa bai wuce fa a ce irin zazzaɓin cizon sauran nan da ake ta bayani a birni ba ne ba. Duk bai wuce shi ba. Yanzu dai bari in je in samu mata ararrabi a jika mata ta dafa mata ta sha. In Allah da za ta samu sauƙi.
Malam, ararra.
To in ba ararrabin ba me muke da shi mu?
To.
Ki kira da matsala wallahi wani lokaci.
Oh, amma ga gida ga gida sai ki ƙi shigowar mutane. Abin da kike yi fa wallahi ba kyau.
Ƙawata, kin san inna sai a hankali. Ban ma faɗa miki ba.
Eh.
Ke kina jin abin da nake ji kuwa?
Me kike ji kuwa?
Ai abokiyar faɗanki tana cikin wani mawuyacin hali.
Ke kuma in banda abinki wace ce abokiyar faɗata?
Kina da abokiyar faɗan da tafi Shamsiyya ce?
Tsaya. Me ya same ta?
Baki ma san zancen ba kenan. Ai Sumayya bata da lafiya, tana cikin wani mawuyacin hali na mutuwa.
Yawwa, Allah na gode maka. Allah ya ƙara. Ke Allah ma ya sa ta mutu.
Subhanallahi, fatan mutuwa kike mata? Ki tuna fa. Ke ma fa mutuwa zaki, ba jiran duniya zaki ba.
Ai gani na yi wannan annobar bai kamata a ce tana cikin duniya har yanzu ba.
Yanda kike mata kallon annoba, wasu suna mata kallon kyakkyawan fuska. Don haka ina roƙonki, kar ki bari sheɗan ya shiga zuciyanki. Ina roƙonki da ki janye gaban da ke tsakaninku da Sumayya. Don haka addu'a zaki mata. Ki roƙi Allah kuma ya kare ki daga halin da ta shiga.
Amin. Allah ya kare ta, Allah ya bata lafiya. Mu ma Allah ya kare mu daga cikin annoban da ta same ta.
Amin, sai yasa ina son ki yar uwa, saboda wata ran kina jin shawara.
Ko? Ba kya so in ji annoba?
A ba na so gaskiya ki dinga faɗa.
Lallai ka. To ke ki ba ki ni tsintan nan ba dan Allah dan Annabi.
Bang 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 ba tu. Bram bang bram bang bram bang. Ay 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 ay. Arr. Kam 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 bang ja. Kam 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 bang kan tet. Tang bang kam bang. Tai se kana anti komang menjit barang anti barang anti purum bang turun bang ban kan kan ya. Ramanganda ramanganda rantang bangan ba tungwa manganda rangan tungwa manganda jangan tungwa. Tangiamo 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 taye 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 rangama rangama.
Tang bam rang mat tang mat tang ma zabat rang dama rang dama tang but rang be tang rabe tang rang dama tang rang ba rang tang sa am ro tang re tang damat tang bre.
Ni wannan surkullen da kake ta yi ban fa gane mishi ba. Ka yi min bayani ya aka yi ka shiga nan ɗakin nawa, yaya ka ganta, ta samu sauƙi?
Wannan abu ya shiga cikin yaron sosai.
A'a, faɗa suka yi da wata ƙawarta. Daga nan sai ciwon kai, sai jiki ya yi zafi, kwana 4 3 da suka wuce shine muka kira ka. Yanzu menene, ta samu sauƙi?
Menene sunan yaro? Menene sunan yaro da ya fada da yaron?
Sunanta Shamsiya.
Tafi ka nemi yaro wannan shine ya kama yaro naka da mayu.
Inna lillahi wa inna.
Da mayu.
Maita?
Mayu.
Mayu. Rama ka bere. Tafi ka nema shi. Tafi ka nema shi.
Boka ba magani?
Tere. Tere. Tang yang bo. Tang den yang ban tang mo zeret.
Mai gida. Ashe Shamsiya mai ya ce? Shi yasa ta nace damba da Sumayya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Allah ya baka yawan rai. Wannan magana da na faɗa maka haka take. A gidana abin ya faru.
Wannan al'amari ya bani mamaki. A ce akwai irin waɗannan mutane a garina, amma ba wanda ya taɓa sanar da.
Allah huci zuciyarka. Wallahi rabon da in ji magana irin wannan na maita tun a wani ƙauye wadda musgu shekara 10 da suka wuce, to wallahi sai yau nake ji a bakin wannan bawan Allah.
Albaka nasara. Dab ai suna nan a dankare. Wato ba a gane wannan al'amarin ne sai irin hakan ta faru sannan su bayyana. Allahu akbar. Wa ya sani ma ko su kashe su Malam Mudi, su Malam Isa, su Malam Muhammadu na kwarin Gogau. Oh.
Haka ne. To ba za mu aikata abu kai tsaye ba, dole sai mun yi bincike mu samu hujja.
Gaskiya.
A dalilin haka nake umartanku ku je gidan ku taho mun da su.
An gama da
An gama.
In bincike su.
An gama.
Amma kafin nan, Malam Ayuba, wa ya faɗa maka cewa su mayu ne?
Allah taimake ka. An wannan Malam Isa mai almajirai ne, Allah ya ta malam. Allah ya taimake ka.
Malam Isa mai almajirai baya faɗar maganar da ba haka take ba, saboda yana da tarin sani. Amma duk da haka, zan so a ji a ɗauko min waɗannan mutane a kawo min su in yi bincike a kansu. Yanzu ya jikin ‘yar taka, Malam Ayuba?
To Allah ya taimake ka, jikin dai babu daɗi, sai dai ita addu'a Allah dai ka sauƙin al'amari, amma dai ba daɗi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Je ki ga mamanki ana neman ku a fada yanzu yanzun nan.
Lafiya ake neman mu a fada?
Lafiyar ce ta kawo haka. Maza ki je ki ga mata ta fito.
To shikenan, ku je, za mu iso.
Mu je kuwa zo, kafan mu kafar ku. Haka mai gari ya gaya mana.
To shikenan, bari in sanar da ita.
To maza maza ki shiga mata.
Lafiya ake neman mu a fada?
Lafiya kalau, mun je can kwaji. Mu tafi.
Labari ya zo mana cewa danginku suna da nasaba da mai.
Maita kuma ranka daɗe?
Saboda haka, ina umartar 'yar wajenki, Shamsiya, ta sake kurwar Sumayya yanzu, in ko ba haka ba, za ta fuskanci fushina.
Kurwar Sumayya kuma? Wallahi ranka ya daɗe. Babu wani abu tsakanina ni da Sumayya. Babu wani abu tsakanina ni da Sumayya da kake zargina a kai. Hasali ma bayan mun yi faɗa da Sumayya har sau biyu na je gidan su Sumayya in duba jikinta. Kuma gani na idan da a ce akwai wani manufa a zuciyata, ai baran je in duba lafiyarta ba ko?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi. Mai gari ƙarya take yi. Ai kin je gidana ki duba lafiyarta dai ba dan ko ba sai dan ki bincika aikin da kika yi kin yi nasara ko biki yi nasara ba. To kin je yanzu kin gani. Wallahi ki dai gaggauta da mata da kurwarta in ba kawai ki fuskanci fushin mai gari.
Ranka ya daɗe. Wallahi tallahi wannan maganan da ake faɗa ƙarya ne. Hasali ma tun da muke garin nan ba a taɓa jin mun kama wani da sunan maita ba. Sai yanzu kwatsam a zo a ce wai mun kama Sumayya da mai, wallahi tallahi sharri aka mana.
Wannan ba sharri ba ne.
Sosai ko.
Gaskiya aka faɗa saboda muna da hujja.
Ƙwarai da gaske, Allah baka nasara.
Da gaske ne kwanakin baya ‘yarki ta yi faɗa da Sumayya har sau biyu?
Gaskiya ne.
Shikenan. Magana ta ƙare.
Ƙwarai.
Wannan abu ya tabbata cewa ku mayu ne.
Shikenan ta tabbata. Ta tabbata ranka daɗe.
Wallahi tallahi sharri aka mana ranka ya daɗe.
Saboda haka ina so a ɗauke su, a kai su kasuwa kamar yadda al'ada ta tabbatar. A tursasa Shamsiya ta sake ruhin Sumayya.
An gama.
Umarni na bayar.
An gama, Allah baka nasara.
Allah ya
Ku tashi mu tafi.
Allah ya
Wallahi tallahi ni ba mai
Ku tashi mu tafi.
Allah ya taimake ka. Abin da kai Allah ya saka maka da alheri. Kakanka yayi, ubanka yayi, kai ma gashi kana yi. Adalci Allah ya saka maka. Allah ya saka.
Ku tafi da su.
Mu je mana.
Wallahi ban kama Sumayya.
Yau da a ce garin nan cike yake da wayu, da kai ma baka yi sarautar baran kai maita kuma? Allah ya kare ka daga sharrin mayu. Wai za ku tafi ne ko ba za ku tafi ba? Allah ya taimake ka ranka ya.
Ranka daɗe. Wallahi yarinyar nan ba yadda ba mai ba, mun yi duka, amma wallahi shiru kake ji.
Haka yake.
To ko dai suna da gaskiya ne.
A Allah ya baka yawan rai, yarinyar nan ina ko ta ga gaskiya a rayuwarta. ‘Yata tana zaman zamanta, lafiyar ta kalau, amma tun daga ranar da wannan baiwa Allah ta cakume ta da faɗa, har yau ba ta samu lafiya ba. Ka kuwa ashe idan ana taɓa rawa a ta mafi sau.
Ina so ku tashi daga nan, ku je gidansu, ku tarkata su gabaki ɗayansu, ku kore su a cikin ƙasata. Ban buƙata in sake ganin su.
An gama alabaka.
Su yi nisa da ƙasata.
An gama.
An gama alabaka nasara.
Kowa ma huta.
To ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Daga yau mu muka iyaka da garin nan. Idan kuka kuskura kuka tsallake, wallahi duk abin da ya same ku kuka so ba ruwanmu. Yawwa, ai gaba. A je a ci wasu kuma.
To ku sani in kunne ya ji jiki ya tsira, mayu annabi mai kawai. Maza ku tafi.
Mama, ina wuni? Ina gajiya? Mama, ina za ku je na ganku da kaya niki-niki haka?
Wallahi mai gari ne yasa aka kore mu daga garin. Saboda an yi wa Shamsiya ƙazafin cewa wai ita mayya ce.
Subhanallahi. A'a. Inna lillahi. Shi ne aka yanke muku wannan mummunan hukunci? Wallahi, ni ma kwana biyu bana nan ne, na ɗan yi tafiya ne. Shi yasa ba ku ganni ba. Kuma ni da ina nan gaskiya ba zan bari a yi muku haka ba.
Ko kana nan babu abin da zaka iya yi. Saboda duk yanzu gari kowa ya riga ya ɗauka. An ɗauke mu a matsayin mayu ne.
Subhanallahi. To shikenan, yanzu akwai gidan mahaifiyar abokina, zan kai ku gurin ku yi zaman ku, babu wanda zai sani.
A'a, ba za a yi haka ba. Idan kai la'akari, kai ma za ka samu kanka cikin damuwa. Saboda idan har ka ɗauke mu, mutanen gari suka san cewa ka kai mu, za ka sa kanka a cikin wani bala'in. Kai haƙuri kawai, mu za mu tafi.
Ai gaskiya Shamsiya ta faɗa. Nan ko ka mayar da mu babu abin da za a yi, saboda kai ma za a zo a yi maka zargin cewa kai ma mayan ne. Wanda ka bar mu kawai mun tafi koma ya.
A'a, kar ku damu, babu wanda zai sani gidan da zan kai ku, za ku yi zaman ku har kafin abokina Allah ya dawo da shi.
Allah ya baki lafiya. A'a, sannun ku da zuwa.
A'a. Sannun ku da zuwa. Sannun lafiya lau.
Abin da ya faru kenan.
Ai abin ma sai dai mu ta gode wa Allah saboda jikin ma ya dan fara kyau wallahi. To, yaro, dama abin da yasa muka yi ta shawarar ya kamata ka zo. Wallahi ba don komai ba saboda muna da buƙatar wasu kuɗaɗe a gurin ka domin mu ɗauki yarinyar nan mu kai ta asibitin birni ko Allah zai sa ta samu lafiya.
A dakata malam, dakata Allah. Ni kuma shi ya sa mata ciwon da za ku ce wani ya ba da kuɗi, mu fa gaisuwa kawai muka zo yi. Yawwa.
Sito, dakata. Ah, baba, na ji kaman kayan maganan kuɗi.
Eh wallahi yaro.
To ita yarinyar na kuke so ma da kuɗi, ƙanwata ce ita ko kuma mata nan da zan ɗau kuɗin baya?
A'a, ba ko ɗaya wallahi. Shi wani al'amari dama kai ka nuna kana son za ku yi aure da yarinyar nan. Kuma a yanzu ne za ka nuna bajintar da za ka gaya wa duniya cewa son gaskiya kake nuna mata. Ko ba haka ba?
A baba, banda kai, ka taɓa ganin an haɗa soyayya ko aure tsakanin mai rai da gawa? Ai ba zai yiwu ai. Ni dai da na je birni na so magani. Na so magani don a bata ta sha, ko magungunan nan masu tsada ne. Ga magani ku yi ta ɗura mata ta sha, ko Allah dai bata sauƙi. Taimakon da zan yi kenan.
Mu ba mu ce maka muna son magani daga gare ka ba. Ba irin maganin da ba mu mata ba, amma jiki bai canja ba.
To, ni dai taimakon da zan iya muku kawai kenan. Don wannan magungunan da na kawo masu tsada ne. Ku talakawa ne, ba za ku iya sayan wannan magungunan ba. A mu da mu koma, in na sauƙi ne Allah ya bata sauƙi, in kuma na tafiya ne to.
To to muna nan sai mun zo.
Ku dai Kun yi gaba.
Sun wuce sai mun zo.
Baba, sai haƙuri. Ina ga wannan zai rage wata hanya. A ki karɓa fa. To ba damuwa. Sai an jima.
Kai yaro, zo. Ka gane shi alheri a kodon lokaci. Ai na taɓa jin malamai suna cewa mai da hannun alheri sharri ne ko ya ne ne ƙasar da yake abin babu arabu babu ko Allah ya maka albarka. Dama ni na ga nutsuwa a tare da kai tun farkon zuwanku. Su ne suka zo mana a baibai, amma kai daidai ka zo. Allah ya ji kan magabata, Allah ya ji kan magabata. Gashi ka bar sunna, dole kai koyi da sunna. Sauka lafiya, sauka lafiya. Yawwa.
Dan Siko, kana abin da kake so a garin nan. Allah wallahi.
Kalala kalala.
Ah, ya rabo wai.
Tumin ya aka yi ne?
Sai ta kabari kawai.
Amma lafiya haka?
Lafiyan kenan ta kawo na yi.
Shigowa kawai ba wani dan highlighting kawai dan kawai mun ganka kawai.
Abin na zo in gaya muku ne fa, ni fa Gaskiya magani na ƙare.
Kai kai kai. Garin yaya aka yi haka ya faru? Ka san fa an ce fa akwai hatsari fa a cikin lamarin fa.
Kullum da ka ɗau magani kai ta yawo da shi aljihu kamar hauka. A shan magani ba hauka ba ne. Ni fa rabona da maganin nan tun wata 2 da ya wuce wallahi ya ƙare. Shi yasa ko da na je birni ni ban damu in sai maganin ba, saboda to ni lafiya na kalau nake jina. Ba na jin wani damuwa.
Wa ya gaya ma ka warke? To ta yaya? Bayan maganin nan an ce ba a siyar da shi.
Duk kamanta da su maganin kawai likitoci ne, in suka tashi kawai abin da suka ga dama suke gaya mutane. Ba lafiya na Allah ba ne, ni karo nake ji na ba.
Gaskiya kam.
Karo nake ji.
Gaskiya kam. Dama ba an ce magani ba ne? To ai magani duk inda yake maganin cuta yake yi. Kawai cire ta yake ba wani abu daban ba. Sai dai in dai kawai wani siddabarin su ne dai na likitoci kawai.
Kuma duk labarin su ne kawai irin likitoci in suna so su batar da mutum ko wani abu kawai suke kaza, amma ni lafiya na kalau.
Ka warke?
A ka warke.
A dole ka warke mutumi na.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Jamilu.
Alhamdulillah. Yusuf.
Na'am.
Wai menene yake faruwa ne? Tunda na shigo garin nan kowa na samu idan na mishi sallama sai in ga ya guje ni. Kowa gudu na yake. To ko wani mummunan labari ne zo a kaina ne?
Gaskiya labarin yana da tsawo sosai. Amma dai mu je daga nan mu tsaya. Wato bayan tafiyarka.
Umarni na bayar.
An gama da baka nasara.
Allah ya ce.
Ku tashi mu tashi mu tafi.
Allah ya ce.
Wallahi tallahi ni ba mai
Ku tashi mu tafi.
Allah ya taimake ka. Abinda kai Allah ya saka maka da alheri.
To ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Daga yau mu muka iyaka da garin nan. Idan kuka kuskura kuka tsallake, wallahi duk abin da ya same ku kuka so ba ruwanmu. Yawwa, ai gaba. A je a ci wasu kuma.
To ku sani in kunne ya ji jiki ya tsira, mayu annabi mai kawai. Maza ku tafi.
Na shigo garin nan sai nake jin wasu jita-jita, wasu maganganu da babu kai babu gindi. Shine na zo domin in tabbatar da maganan a gurinka, in ji gaskiyan al'amari.
Wani zance ka ji?
Na ji an ce wai An kori mahaifiyata da ƙanwata a garin nan saboda zargin maita da ake yi musu.
Tabbas an yi haka, ba kuma zargi ba ne. Muna da hujja akan haka. Kuma kai ma ina mai umartanka da ka gaggauta barin garina kafin ka fuskanci fushina.
A matsayina na ɗan ƙasa kuma haifaffen wannan gari, ina da ‘yancin da zan faɗi ra'ayina matuƙar bai kaucewa shari'a ba. Dokar ƙasa ta bani dama.
Innahu ala rajahi laqadir. Kaga dan iskan yaro? Mai gari na magana kana magana?
Ina neman tsari ga Allah da wannan mummunar kalma da ka ambata.
Bar shi ya yi magana. Ka san su 'yan boko akwai su da fariya.
Ba fariya ba ne, face neman sila da kuma warware bakin zare da aka kasa warwarewa a baya a lokacin da bana nan.
Muna jin ka yaro.
Sumayya 'yar gidan Malam Ayuba ta kwanta rashin lafiya sakamakon faɗa da suka yi da ƙanwata. An ɗaura wa ƙanwata alhakin rashin lafiyar nata. To shine nake so in sani wace hanya aka bi domin gano da kuma tabbacin cewa ita ce silar rashin lafiyar nata.
Hattara da yaro, a gaban mai gari kake fa, kar ka za ta tono wukar za ta yanka wuyanta.
Malam Isa mai almajirai shi ya yi wannan bayani, kuma mun tabbata Malam Isa ba zai mana ƙarya ba.
Allah ya baka rai. Shi ya gaya maka da bakin shi ko kuma labari aka baka cewa ya faɗi haka?
Kaga dan iskan yaro? Mai gari na magana kana magana?
Tambaya ce na yi, na san kuma amsar ba ta wuce eh ko a'a ba.
Gaskiyar magana ita ce, ni ban yi magana ni da shi ba.
Ya mai martaba, a shawarce ya kamata a neme shi ka ji daga bakin shi, ku yi magana tsakanin kai da shi don ka tabbatar da gaskiyan wannan al'amari.
Kuma fa ka yi gaskiya. Kai, ku je ku nemo Malam Isa duk inda yake.
An gama ranka daɗe.
Malam Isa, ina so ka faɗa mini gaskiyar magana.
Allah ya baka yawan rai. Wallahi, wallahi ban san komai akan wannan maganar ba.
Mecece gaskiyar magana cewa Malam Ayuba ya same ka akan rashin lafiyan 'yarshi, kuma ka duba ta, ka ce mishi mayu ne suka kama ta?
Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Wallahi, tsakanina da Malam Ayuba, ko a hanya sai dai salamu alaikum, salamu alaikum, amma ni wani abu makamancin wannan bai haɗa mu ni da Malam Ayuba ba.
Malam Isa, kana nufin baka san komai ba akan magana?
Haƙƙun Allah ya taimake ka, babu abin da na sani akan wannan.
Allah ya baka yawan rai. Ina ganin zai dace a nemo Malam Ayuba domin ya zo ya yi bayani da kansa.
Abin da ya kamata kenan. To amma na san lafiyanta yana da muhimmanci a cikin wannan magana. Dama nake so a bani, zan fita bayan gari in samu inda zan iya yin waya domin in kira likita, likitan ya zo ya bincike ta, ya tabbatar mana da asalin abin da yake damunta.
Ina so a yi maza a je a tuhumin da Malam Ayuba.
Mun gama maka.
Kuma a haɗo da yarinya a tuhumin da su gaba ɗaya.
Ina so a bani izini, zan bi inda iyayena suke a garin da suke yanzu, zan taho da su saboda tun da na zo ban haɗu da su ba. Daga nan sai in taho da likitan a yi ta ta ƙare.
Shikenan. Allah ya ba da sa'a.
Amin, na gode.
Kafin mu ji ta bakinka Malam Ayuba, zan so kai likita kai mana bayani menene sakamakon binciken da kai.
Kafin nan, ina so a bani dama in yi mata tambaya.
Na baka dama.
Malama Sumayya, shin a mu'amalarki ta yau da kullum akwai maza a ciki?
Kai, Wannan wace irin tambaya ce? Abin da aka kawo ka yi kenan ko ke wannan tambaya ko kuwa? Wani aikin banza ne. Kai abin da aka kawo ka mana. Ka ji kana tambaya?
Tambayata tana da alaƙa da tambayar da na yi mata, don haka ka barta ta amsa da bakinta.
Babu.
Shin kina da saurayi?
Eh.
Kun taɓa keɓewa da shi?
Likita, wannan irin tambaya ne kake wa 'yata? Wannan tambaya sun yi tsauri matuƙa. Da jinyanta za ta ji ko da wannan bin diddigin tambaya da kake mata? Haba!
Ba na son wani ya sake magana a cikinku sai na ba shi izini. Likita, ci gaba.
Kun taɓa keɓewa da shi?
Eh, na taɓa.
Wato Allah shi gafarta, akwai wata cuta wacce take karya garkuwar namiji. Ana kamuwa da ita ne ta hanyar saduwa ko kuma ta aska da sauransu, sakamakon amfani da jinin wanda yake ɗauke da ita. Ita wannan cuta ita ake kira da ƙanjamau, abin da ya kama 'yarku kenan. Idan cutar ta kamu da mutum, tana shiga cikinsa ne, ta illatar mai da duk wasu abubuwa da suke kare shi daga ɗaukan cuta. Daga nan in ba a sha magani ba, cutar tana illata mutum, ta karya mai garkuwar jiki har ya zo ya zama AIDS. In ko ya zama AIDS, daga nan babu magani, sai mutuwa.
Malam Ayuba, ka ce shi ne ya faɗa maka bayan sharrin da kai wa Malam Isa? Me za ka ce dangane da wannan kuma?
Wallahi Allah ya taimake ka, ni dai wannan bokan ba zai ga annabi ba.
Ni?
Ranka ya daɗe, wannan bokan duk wannan matsalar da ake ciki shi ya jefa mu a ciki.
Karyanka ne, karyanka ne, na san ka ne kuka sani. Eh, karyanka, to ban ka fara karyanka ne.
Fe min baki, munafiki, boka ka ji tsoron Allah. Ina kai da ka zo ido kirikiri kamar an gasa ƙarfe, kai duba kace da wata ya faɗa ka ce maka da Shamsiya kace ita ta kama ta maita, kuma yanzu zaka ci musu. Munafiki.
Kai boka, saurare ni. Ka faɗa mana gaskiya, in ko ba haka ba, zan sa yanzu a yi ta dukan ka sai an lahanta ka. Kai ku tashi, ku tashi ku bashi kashi.
Da Allah ayi haƙuri, ayi haƙuri, zan faɗi gaskiya ranka daɗe. Wallahi abin ya zo min da kuskure ne. Kuma ba kuskure ba ne ranka daɗe, lokacin da aka ni na je na ga jikin nata. To ya fi ƙarfi na ne, na rasa na zan yi da maganar ciwon ne, shine daga bakin na zo ce musu ba ban san kan ciwon ba, kaga na gaza kenan. Kuma na gaza gaba ɗaya ɗan abin da nake samu nake ci da shi nake samu nake ci, shi yasa na ce ga irin halin da take ciki, amma wallahi ba wani zancen maita wallahi. Amma kuma na nema Allah ja zamanin ka amin ahuwa, kuskure ne.
Kai ba za ka gama da duniya lafiya ba. Kai mutumin banza ne. Baka da kirki, baka da mutunci, ka jefa mutane da yawa cikin halaka. Kai ma ka halaka.
Dan Allah kuma na canja murya na ne saboda in ci abinci, amma ba ainihin murya ta ba ne. Ta na zabat rangan da ma rangan da ma zarbut rangan be tang rabe tang rang da ma tang rang ba rang ta ba sa ambro jang re da ma tang
Ni wannan surkullen da kake ta yi ban fa gane mishi ba. Ka yi min bayani ya aka yi ka shiga nan ɗakin nawa, yaya ka ganta, ta samu sauƙi?
Wannan abu ya shiga cikin yaron sosai.
A'a, faɗa suka yi da wata ƙawarta. Daga nan sai ciwon kai, sai jiki ya yi zafi, kwana huɗu uku da suka wuce shine muka kira ka. Yanzu menene, ta samu sauƙi?
Menene sunan yaro? Menene sunan yaro da ya fada da yaron?
Sunanta Shamsiya.
Tafi ka nemi yaro wannan shine ya kama yaro naka da mayu.
Malam Ayuba, ya Malam Ayuba.
Allah ya taimake ka.
Idan kana tare da ni, ina son mutum ya riƙa nutsuwa. Idan rai ya ɓaci, to nutsuwa ce take tattaro da mutum ya dawo daidai. Ba na so kana gabana kuma kana irin wannan. Ina son a je a ɗauko min wannan yaro da ya sa mata wannan cuta.
Ranka daɗe, wannan yaro dai an kwana da shi, amma wallahi da safe sai ɓalla ƙofa aka yi aka samu gawarsa kawai.
Ashe irin wannan yana faruwa a ƙasata ba ku sanar da ni ba?
Allah ya baka nasara. Abin da ya sa idan wasu ƙananan damuwa ne suka zo, sai mu ga ba wai sai mun gaya maka ba, mu da kanmu muke gabatar da su. Amma muna neman afuwa.
Daga yanzu duk abin da ya faru a wannan ƙasa tawa, kuke zuwa kuna sanar da ni komi ƙanƙantar shi. Kuma ko da ya faru ba a sanar da ni ba, daga baya a sanar da ni. Sannan kai kuma boka, za a miƙa ka hannun hukuma a yanke maka hukuncin da ya daidai da laifinka. Sannan kuma za ka bar ƙasata har abada, don ba na son munafiki kuma azzalimi.
Ai daidai, Allah baka nasara.
Allah ya ƙara nasara.
Malam Ayuba, ina so ka nemi yafiya dangane da halin kunci da kuntatawa da ka sa wa'innan bayin Allah.
Allah ya ƙara ma nasara. Na ji kuma na amince. Bayar Allah, ku yafe min dan Allah da manzon Allah. Na yi kuskure, ku yafe mu. Haka ba za ta sake faruwa ba in Allah ya yarda.
Mu ba ma buƙatar ya nemi yafiyarmu. A matsayinmu na musulmai mu mun yafe mishi. Sai dai maganan hukunci, yana da kyau a yanke mishi hukunci saboda ya zama darasi ga 'yan baya.
A ƙarshe, baiwar Allah, a madadina da mutanen fadata da mutanen ƙasata da mutanen garina, ina roƙon yafiya daga gare ki.
Ba komai, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.